Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin.
Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin.
Nishaɗantar da al'umma, tarbiyya ta gunzuma, yara da manya har sama, tsofaffi nake nufi ku taho mu shige gidan gizo.
Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin.
‘Yan yara ku zo muje, har manya ku zo duka, tsofaffi ku hallara zo ku zo mu tafi gidan gizo.
Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin.
To jama'a a yi shiru. Yara yara! A yi shiru a yi kurum. Ina da wani labari mai ɗan karan daɗi. Da dai na so in muku rowarsa. Ɗan dugaji, a ba su shi ne?
Iye a ba su shi.
‘Yar auta? A ba su shi ne ko a yi musu Ɗan auta?
Insha Allah mu ji shi.
A ba su shi ne?
Kawai mana rowa.
Wai wai wai, re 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 ɗan duniya ya ga sabon kabari. Ya ce ai sai ku yi sai mun zo. To ga ta nan ga ta nan. Ga ta nan ga ta nan ku. Ta, wannan labari ne da nake so in baku. Sunan wannan labari Banza Girman Sakarai, ƙaramin mai wayo ya fi shi. Labarin sarkin dawa ne zaki da namun daji. Kowa ya sake karkaɗa kunnensa. Sunan wannan labari Banza Girman Sakarai, ƙaramin mai wayo ya fi shi. Ha! Wata rana ne dai, wata rana ne dai, ayyamin ba ayyamin, ana kwana ana tashi. Ja a yauman wata rana, namun daji suna cikin firgici a daji, kullum suka fita farauta, suka fita neman kalacen abinci, sai a dawo ba ɗan ladidiya, ba ɗan shilinge, ba ɗan gada, ba ɗan barewa, ɗan gidan mugun dawa an ɗauke shi, wata rana gadan ma kanta babu, wata rana ɗan gidan ɗakin dawa shi ma an ɗauke shi. Abin ya damu namun daji. Sai suka zo suka samu sarkin malamai a dawa, shi ne Dila. Suka ce ya Dila, hal aka dirka, shin ba ma baka labari ba? Mu ba akwai abin da yake damun mu. Duk sanda aka idan dare ya yi, idan mun fita kiwo, ba ma tunanin wani daga cikinmu zai dawo gida sai mun ga mun dawo gida. Ana mana ɗauki ɗaya ɗaya a hanya, wannan abu ya ishe mu. Sai ya ce, shin ba na ba ku labari ba? Kun san wanda yake muku wannan ɗauki ɗaya ɗaya? Suka ce a'a. Ya ce ai kowa ya sani. Kowa ya sani sai dai ba za a faɗa ba, a daina wani ɓoye-ɓoye. Ke kura ta ce eh to, ya ce to manyan dawa ne yake ɗauke-ɗauke. To yanzu ya za a yi? Sai Dila ce to ina da shawara. Maimakon wannan ɗauke-ɗauken da yake kullum zaki da ba daina cinye mu zai ba. Allah ya sanya abincinsa a tattare da mu, kamar yadda mun haɗu da harawa ba za mu ƙyale ta ba. Wani ya haɗu da rake a daji ba zai ƙyale shi ba. Raƙumi ma ce tabbas na haɗu da itace ba zan ƙyale shi ba. To, kowa da irin abin da yake ci. Birarruka su ma suka ce tabbas muka haɗu da mangwaro da ayaba. Daga ranar su ma kwanansu ya ƙare. Tunda kowa ba zai fasa kiwonsa ba. Sai suka ce to yanzu mai shawara? Sai zomo ya ce ina da shawara. Aka ce to menene shawararka? Sai ya ce to abin da za a yi. A maimakon shi manyan dawa, kullum muka fita ba mu san wanda zai dawo gida ba, ya kamata duk wanda ya fita ya san zai dawo ko ba zai dawo ba. Mu tsaye da wata rana mana, kusan a yi masa alkawari duk sati A yi ƙuri'a kan wanda ta faɗa shi kenan kurin aje a kama shi. A kai wa zaki a ɗaure ya cinye, a ce manyan dawa ga kalacen ka na rana. An yarda aka ce an yarda. Da dila, da raƙumi, da mugun dawa, da doki, da dila, da raƙumi, da mugun dawa, da doki suka tafi ƙofar gidan zaki. Kwan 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 kwan. Salamu alaikum. Oge salamu alaikum. Zaki ya zara ido. Wane ne ku? Wane ne? Sai dila ya ce, salamun alaika ya manyan dawa, aminci ya tabbata a gare ka ya babban dawa. Shin ba ma baka labari ba, mutane idan suka tafi daji, suna mana dariya idan sun hango sarkinmu yana zuwa farauta da kansa. Sarkin aljanu in ya tafi baya zuwa farauta, ya za a yi mu banda abin kunya a ce sarkinmu na dawa kullum sai ya fita farauta zai ci abin duk gamu a daji. Sai ya ce eh gaskiya ne. To yanzu me kuka shawarta? Da ran kai daɗe a maimakon farautar da kake zuwa kullum. Mu mun yanke shawara cewa za mu ringa yin ƙuri'a kullum, za mu turo ma mutum ɗaya. Daga gobe ma za mu fara. Ya ce idan kun yi haka na daina fitowa. Kuma kuna da yaƙinin za ku fita kiwo ba abin da zai dame ku. Ce haƙƙun su dukan magudusan wannan zancen gaskiya ne. To, yara yara, a ci gaba da labarin ne ko ya ishe ku? A zo faɗan ƙarshe? Idan na tsaya a tsakiya ne.
A ci gaba.
To, kaka ƙara kaka, namun dawa suka zo, duk sanda aka yi ƙuri'a ta faɗa kan zo, ta faɗa kan dila sai aka kama dila ya aka je a kai shi. Daman kai yanke shawara. Ana kai shi aka yi kururuwa zaki ya fito. Ya ce wannan ne kalacen nawa ne? Ya ce wallahi ni kadara ta faɗa ce ai kai ka kawo shawara. Me kuka fahimta? Zaki fa eh?
An haɗiye shi. An haɗiye.
Aha. Washe gari ma ta faɗa kan mugun dawa aka ɗauro shi aka kawo. Daman rubutu suke a kukkulle a kukkulle a jikin buzu. Shikenan duk wanda ya ɗauka in ka ɗau zaki shikenan ka ɗau farauta ka tsira. Duk wanda ya ɗau zaki, zaki kuma ƙwaya ɗaya ake sawa in sun kai su 1000. Rannan sai ta faɗa kan gada. Tana faɗa kan gada. La ilaha illallah aka ce ina gada ai kuma sai buzanki ba inda zaki ki kalmar shahada kullum. Ta je ta sallama da 'ya'yanta. Ta ce ɗan girin liya to mu kuma Allah ya yi tafiyan mu. Yaya mai kirini ya kai ma ko za zo ka sha nonon kafin in tafi. Suka ɗauke ta suka kai ta gidan zaki. Allah sarki Allah wa akbar kabira. Kai a bar ta a karki kuka na ana kai ta. Zaki yana leƙowa yake wa kuka kamun aka ce gada yana leƙowa da ya ganta. Ya turmushe. Ana nan ana nan ana kaiwa ayyaman ba ayyaman. Kowa ya huta in ba a kai ka ba ka san za ka fita kiwo ba abin da yake damun ka. Ka sha ruwa da gaba ka sha ruwa da baya ka biyo ta ƙofar gidan zaki kai kwana ka wuce ba mai taɓa ka. Amma ranar da ƙuri'a ta faɗa kanka ka shiga uku. Shikenan baran nan sai ƙuri'a ta faɗa kan zomo. Zomo ce eh haka ne ta bari ta ƙare. Aka ce daman ai kana daga cikin waɗanda suka kawo shawara dilafin ka zaƙewa ya ce gaskiya ne. Aka kama shi aka ɗaure aka je aka kai shi. ‘Ya'yan zomo suka zo, to baba wace wasiya za ka ba mana? Ya ce, ku ƙyale ni, ai zan dawo. Suka ce a hawa baba, mugun dawa ma an tafi ba a dawo ba, wane ne an tafi a dawo ba ka ce za ka ce wallahi sai na dawo. Ce to shi kenan, Allah ya da kai lafiya. Shi kenan he ɗaya daga cikin ɗan zoma ya ce baba ba ƙarya yake ce to ba mu sani ba ne, sai an jarraba aka san na ƙwarai. Aka je aka ɗaure shi a turken gidan zaki. Zaki ya tayi daga bacci sai ya fito ya ce kai, wane ne a nan? Sai zomo ya ce ni ne a ɗaure ran kai daɗe. To ina naman da aka kawo min zan ci? Ce ai ran kai daɗe ni ne. Ce kai ba dai kai wannan ɗan firit ɗin ba kai ne kalace na yano. Ya ce wallahi ni ne ran kai daɗe. Ya ce kai da sake. To ba shi kenan ba. Sai zomo ya ce ran kai daɗe ai ni ma na san sun yi ganganci. Kamar ni in zama ni ne kalacen ka? Ai ban isa ba. Ai ran kai daɗe da kake gani na ban isa in zama kalacen ka ba. Ai ni ina tunanin ma ba kai ne sarki a wannan dajin ba. Akwai wani sarki a dawa ran kai daɗe.
Shi ne ya aiko ni wajenka. Ya ce lalle mu tafi da kai daga yau sai ko ni ko kai. Haka ne da kai ne ce eh, ko ni ko shi, eh to zo mu tafi. Ya kwance shi. Ya ce kar ba kai ma shegantaka irin naku na naman daji. Ya ce wallahi ba zan ma baran kai daɗe. Suna tafiya zubi zubi ya kai shi gindin wata rijiya. Yana zuwa ce ranka daɗe, to gashi nan a nan cikin yake, yana nan ciki. Ya ce shi zai zama sarkin wannan daji. Ni wasiƙa aka bani in kawo ma. Amma da in tsaya kar ka kashe ni shine ya ɗaure ni. Ya ce a ina yake? Ce gashi nan. Kun san dama idan mutum ya zo ya tsaya a gaban ruwa zai ga hoton inuwarsa. Zaki yana zuwa ashe zomo wayo yayi. Ba wata inuwa, ba wani zaki a ciki, shakiyin duniya. Yar auta kina ba da dariya. Zaki yana leƙawa ya ga sai ya ga inuwarsa ta ce Ranka ya daɗe, ai kaga har gwalo yake ma, ya ce kamar ni. Ai mun gwalo, kai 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 uban wane ne kai? Shi ma na cikin rijiyar sai inuwarsa ce kai uban wane ne kai? Kaga shi ma na cikin rijiya ce kaga in zaki ya sake leƙa ya gurnani ya daga kafa ya caki ƙasa haba sai ya tsufa. Ya ce ranka ya daɗe, ya zo mai ce ranka ya daɗe wannan abin ma da alamar rai ya ce ƙwarai kuna gani. Yana yin wani ɗan ya dace dan dan sai zaki ya faɗa cikin yawa. Zo ka ce ne ce dama shi ne ƙarshen rayuwarka ana. Babu da kowa. Wai wai wai.
Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi.